Tsawaita a cikin masa raddi a cikin littafin Awasimul Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasimul Wahabiyya, tun daga shafi na 554 har zuwa 560 daidai. Duk wannan muna raddi ne ga Albani akan wannan hadisi, domin shi Albani, idan ba ku manta ba, shi abin da yake cewa wannan hadisi mursali ne. Tun da ku mursali ne, hadisi ba zai karɓi ba sam sam. Amma isnadin ya inganta zuwa ga wanda ya irsalin. An fahimta? To amma abin mamaki, idan kun koma a cikin Awasim, za ku ga yadda muka dinga ɗebowa daga zantukan Albani hadisai mursalai da ya inganta su. Ga sai hadisi ne mursali, sai ce wannan hadisi haza hadisun mursalun kuma wa huwa maqbulun inda jami'il ulama'i. In ji shi ba akan hadisin da ya daɗi, amma da yake wannan hadisin na manzon Allah ne, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, sai zaman to shi a gurin sa zai inganta ba. Zuwa da wannan hadisi ne tabbatacce, ba mu da wato wani kallon cewa ga wani ya kuma misali ma yanzu dan Allah mu jero wa'annan malaman. Gashi dai yanzu mun kawo Iraki, mun kawo Bazzar, ko mun kawo irin su Imam Suyudi, mun kawo irin su Imam Al-Qastalani, mun kawo Imam Munawi, mun kawo Zurqani, mun kawo wato Mulla Ali Al-Qari. Duk sun ce hadisin nan ya inganta, isnadinsa ya tabbata. Sai kuma Albani ya zo yau sai ta bai inganta ba. Yanzu misali, saboda Allah, mun yi adalci mu ce eh shikenan? Irin fa wannan rainin hankalin. Yanzu misali, kwana-kwanan nan, ko in ce daga azumin nan, ai ba mu jima da fita daga rigimar hadisi ahadi ba ko? Hadisi ahadi, inda hadisi ahadi ne, kaza kaza da sauransu. Su fa saboda me? Saboda nassi in ya zo, in an ce hadisi ya zo, musamman a ce Bukhari ya rawaito ko Muslim ya rawaito, to magana ta kare. To sun manta wai yadda shi Albanin yayi wa Bukhari da Muslim ya ware wasu hadisai ce ga sun ba su inganta gaba ɗaya. Kuma har raddi yake a cikin littafin nasa na muqaddima na silsila, yana cewa idan na kawo dalili sai in ce to ga dalili, ga dalili, saboda su masu ta'assubanci da Sahih Bukhari san cewa ta'assubancin nasu lalataccen ta'assubanci ne. Akwai hadisan da ba su inganta ba a Sahih Bukhari, in ji Albani. Sai kuma kawo su. To ni ina mamakin me yasa bakku ba irin taku za ta zama tana jarra, amma ba ta wani ba za ta jarra ba. Akwai rainin hankali a ciki. Kuma har yanzu wato za ka sha mamaki. Yanzu hadisin mahaifin manzon Allah da ake ta magana kansu, wani hadisin ai ahadi ne, ba mutawatiri ba ne ba. Shi ko hadisin ahadi ba zai wato la yufidul qata, ba ya nuna yanke cewa manzon Allah ya faɗe shi. Abinda malamai suka faɗa shine yufidul amal lal ilma. Kaga can al-ilmu yaqini, nan kuma azzanni. Sai haka ba zai yi a ce lalle sai an kafa hujja aqida a kansa ba. Shi za ka zo suna cewa ai lalle wannan hadisi aqida ce, wanda bai yadda ba baya cikin Ahlus sunna. Ito Ahlus sunna irin taku, Allah ka tsaye mai ita. Shi sa ai wai kwanan nan da shi Jalo Jalingo wai yake magana akan a wai su sufaye ko yan dariƙa Tijjaniya suna cikin babban zaure na Ahlus sunna wal jama'a. Su sai suka ɗauka wani kayan gabas. Wasu daga ciki suna cewa sun kyamaci yan dariƙa, ai ba yan dariƙa ba ne, wai gyara ma ake wa Jalo Jalingo. Amma diran masa ni na rasa wannan musiba. Wato ku wasu al'umma ne wanda ku babban tashin hankalinku a ce yau al'umma annabi za su haɗu, bala'i ya same ku. Ku babban abin da kuke so alfurka, kullum ana rigima tsakanin wani da wani. Kuma ni kullum abin da ke ɗaure min kai, wai dan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yayi kaura yana yaƙar waɗanda ba musulmai ba, wa yaƙa da dukiya, yaƙa da wa'azi, yaƙa da takobi akan a shiga addinin musulunci. Sai na bayan manzon Allah ya kaura, sahabbai suka ɗaura akan wannan aiki, aka shiga garuruwa, ƙasashe, aka dinga shiga da su addinin musulunci. Tabi'ai ma suka yi wannan aiki. To wai dan Allah jama'a, yau mu musuluncin ne musulman ya mana yawa muke so sai mun dinga ragewa? Yau musuluncin yayi yawa ne mun bar tafarkin annabi Muhammad sai mun dinga ragewa, wani kafiri, wani kafiri, wani kafiri, kullun sai mun rage. Amma duk wani lokacin da aka ce yau ga wani abu da zai hada al'umma annabi, ku bala'i da musiba ta same ku. Ina mamakin irin wannan lamarin. Saboda haka akwai ƙalubale ƙwarai da gaske. Kuma shi wannan magana da Jalo ya faɗa, ai da ba ya faɗa wata magana, ya ce a fa wajen malamai ike magana.
Ashe kaga wanda ka yana musu ko yake inkari kan abin da ya faɗa ɗin nan, ai kaga sai ka bincika. An fahimta ko? Yawwa, ya ce a gurin malamai, kuma nan na sha karanta mana. Idan muka ɗauko littafin Alfarqu Bainal Firaq na Abdul Qahir al-Baghdadi, wanda ya rasu a shekara ta 422, tsakaninmu da shi yau sama da shekara 1000. Tunda mana 1446 yanzu, shi kuma shekara 1020 da wajen biyu tsakaninmu da shi yanzu, ko da 24. Amma gashi abin da ya rubuta a littafinsa, ya ce Ahlus Sunna wal Jama'a sun fi takwas ne. Da ya tashi dinga jerowa sai ce sun fi na shida. Wannan faɗan shekara sama da 1000 a kwance a kabari shi ke wannan magana. Ya ce sun fi na shida su ne sufaye. To yau kuma sai suka ce a su gaba ɗaya ma sufayen ma ba ma su a cikin Ahlus Sunna. A lokacin fa ba ƙyanƙyashi wahabiyanci ba, ba ƙyanƙyashi wahabiyanci ba. Amma sai gashi daga baya kuma ni abin da ke ɗaure mun kai, wai shin su masu da'awa Ahlus Sunna nan su ne Ahlus Sunna, su ne Ahlus Sunna? Ai da wayan mu dai mun san lokacin da aka ƙirƙiri wannan lamarin, mun san lokacin da aka ƙirƙire shi kuma aka sa masa suna, kowa ya san ba sunansa Ahlus Sunna ba, sunansu Izala, kowa ya sani a ƙasar nan. To kuma daga baya sai aka zo sai ga sunan yayi muni, yayi musu muni, dan suna ne ya ƙi karɓuwa a idan al'umma. Wallahi ba kan ka ji mutum yana da cewa ni dan Izala ne, abin yana da muni. Sai ka tattauna suna, a mu salafiya muke, mu ahli sunna muke, mu ko sunna annabi muke, mu kaza muke, amma wannan sunan an kyamace shi domin an san suna ne mai shu'umi, suna ne mai shu'umi. Na taba gaya muku labari, wata mata ta zauna daga ƙauye ta zo kasuwa, tana zama akan wani benci, aka ce bencin dan Izala ne, sai ta tashi ta ce wallahi gashi kuma ban zo da tarbi ba, da ta yi istighfari sau ta zauna akan bencin dan Izala. Ƙwarai. To suna ne wanda ke ina da abin kyama. Sun koma suka ce to sun koma salafiya, sun koma Ahlus Sunna. Ahlus Sunnan nan asalan fa Ahlus Sunnan nan wal Jama'a, mun sha karatu su wane ne Ahlus Sunna wal Jama'a. An gane ko? Mu abin da muka sani shine magabatan mu an kazance Ahlus Sunna wal Jama'a to aqida ce ta Ash'ariyya da Maturidiyya asalin su. Shi sa ko shi Abdul Qahir al-Baghdadi da ya kawo a can, sai da ya kawo wannan sunfin na ma'abota ilmul kalam da suka matsa akan ba su canja akan aqidar su ta abu kaza ta abu kaza ba da sauransu. To wannan shine Ahlus Sunna wal Jama'a na farko. To amma daga baya da aka zo sai aka zo aka cancanta, aka ɗauko wannan su ne, aka ɗauko wannan shi ne. Amma mu a nan ba wai muna tare da shi Jalo ba ne 100%, domin mu aqidar mu shine duk mutumin da ya zamanto a cikin aqidarsa akwai rashin ganin girman Annabi, to wannan mu ba mu da alaka da shi. Ko rashin ganin girman mahaifan manzon Allah, wannan ba mu da alaka da shi. Sunna irin ta kuce can wanda kuke muhakama zuwa ga Ibn Taymiya. Abin mamaki, kamata yi duk lokacin da wani abu ya faru to fardu ila Allah wa rasuli, haka ne kamata yi. Amma su ya suke yi? Ka duba duk mas'ala ta taso suna mai da zancen su zuwa ga Ibn Taymiya. Ko ma yau ka ji akan abin da suke wa Jalaraddi, in sun tashi ba ca za su yi Allah ya ce ko Annabi ya ce ba, a ca za su yi Ibn Taymiya ya ce. Shin Ibn Taymiya ka aiko mana? Ibn Taymiya ka aiko mana? Ai ko mu yan dariƙa ba mu san Shehu Tijani ya ce, Shehu Ibrahim ya ce, ba mu faɗa wannan maganar. Mu ɗauko wani dalili za mu yi muhakama mu ce ai Shehu Tijani ya ce ko Shehu Ibrahim ya ce, ba za mu yi wannan ba. Ca za mu yi Allah ya ce, Annabi ya ce. Wannan shine ka'ida. Kuma wannan shine duk wani motsinka da wani jagoran ka kake da shi to ajiye shi. Da an zo an ce ga wani abu ya faru, an gane ko? An samu saɓani, to a mai da abin zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah. Wannan shine ka'ida. Amma muhakama zuwa ga Ibn Taymiya, wannan yana tabbatar mana da ku ƴan aqidar bid'ar Ibn Taymiya ce. Saboda kamata yi mutane su shiga taitayin su. Mu ba mu da wani rikici da duk wani malami akan wani abu nasa. A'a, mu abin da muke buƙata shine babban hadafinmu na farko girman manzon Allah. Na biyu kuma muna da burin haɗuwar kai na musulmai. Yawwa, a ce kowane musulmi babu zancen zage-zage, kana da fahimtar ka riƙe ta, wani da fahimtar sa riƙe, shikenan. Yawwa, wannan kuma Allah ya tashi kowa akan fahimtar sa, shikenan maka ta wuce. Me ta da hankali sai an yi bala'i, sai an yi musiba. A cikin fa aqidar masu irin wannan abun akwai fa shirin yaƙar da karkashe wanda baya tare da su. Sau nawa suke faɗa irin wannan abun, kana ji suna fitowa wani lokacin suna ambato ko? To haka Allah kai mana magani. Kuma yanda zaka suna na sha maimaita mana da.
Da'awar biɗan nan, biɗa, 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 sun cika mutane da lafazin biɗa, sai ka sha mamaki. Inda ka san wasu wayanda aka aiko su zo yaƙi biɗa. Ai billahi la ilaha illa wannan biɗa da suke da'awa da ita, kai ka san ta neman cin abinci ce. To in ba haka ba, ai akwai abubuwan da ya cancanta a yaƙa fiye da wannan biɗa in biɗa ce. Sun ce babu wani zunubi da mutum zai yi sama da biɗa. Wallahi ƙarya ce. Duk wanda ya faɗi wannan magana, ko ɗan salaf ne, ya faɗi ba daidai ba, ya faɗi ƙarya. Domin mai manzo Allah faɗa hadisi cikin Sahih Bukhari, gurare gashi nan tili, hadisin Anas dan Malik. Annabi ya ce ala unabbiukum bi akbar kaba'ir. Ko me annabi ya ce? Al ishraku billah, sannan wa uquqil walidaini, sannan wa qawlu zur. A ciki ba mu ji biɗa ba, amma baka taba jin wani yana kumfar baki akan wani saban iyaye da ake yi ba. Baka tsaya wannan ba. Ga zunubai nan kala kala, ga barna nan kala kala ana yi, amma dai bai dame su ba. Abin da ya dame su biɗa. Kuma biɗar, abin takeici da abin ban mamaki shine kai da baka san me rabi din biɗa ba, wannan zai baka dama kowa kaga dama ka ce dan biɗa. Shi sa a yau in ka duba, ai kafan lahul mu'minin qitala, a junansu ma suna bid'antar da wasu. Yanzu ba ga wani sabo ya fito ba, wannan mai raunin dan Tijjaniya kafiri ne, wanda bai da dan Tijjaniya kafiri ne shi ma kafiri ne. Yanzu shi wannan jalar shi ma ya kafirta shi yanzu. Ya kafirta shi, ya ce tun da ya faɗa haka shi ma ya zama kafiri. Wai ba ubangidansa ne ba. To wannan shine musibar da ake cikinta. Tun da wannan ƙungiya ta fito ta dinga aiki irin wanda take yi, aka kasa zaman lafiya a cikin Najeriya. Muna roƙon Allah, Allah ya kama mana sauƙi, Allah ya kama mana sauƙi, kuma Allah ka shirya da su. Mu kullum fatan mu kenan. Amma babu shakka mutumin duk da ya da wannan aqida, to wallahi ya guji haɗuwarsa da Allah. Allah ka kiyaye.